Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkamu da warhaka. Da izinin Allah da yardarsa, in Allah ya so ya yarda, yau za mu fara karatun littafin nan ainihin wato mai suna Saba'un Hadith min Sahihain, wanda ainihin babban malami Salih bin Abdullah Assaf ya ainihin wato shirya shi. Don haka in Allah ya so ya yarda, yau za mu fara bin hadisan ɗaya bayan ɗaya, dalla-dalla, da kuma bayani akan su daidai gwargwadon abin da Allah ya ba mu iko. Masha Allah. Al-hadithul awwal, hadisi na farko yake cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ma yuridillahu bihi khairan yusib minhu, rawahu al-Bukhari. Hadisi na farko yake cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga baban Hurairah Allah ya kara masa yarda, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, man yuridillahu bihi khairan, wanda Allah ya so shi da alkhairi, wanda Allah yake son shi da alkhairi, yusib minhu. Ma'ana yusib minhu shine sai Allah ya rinka jarabtarsa, yana jarabtar shi da wasu musibu don ya gano yaya imaninsa. Rawahul Bukhari, Bukhari ne ya rawaito shi. Don haka yusib minhun nan da ake nufi shine Allah na iya jarabtarka da wasu abubuwa da dama ba dan baya son ka ba. Allah na iya jarabtarka don me? Don ya ɗaukaka darajarka. Allah na iya jarabtarka da wani damuwa don me? Don ya ƙara nauyaya mizaninka, ma'ana ya cika maka mizaninka da lada. Sannan kuma Allah na iya jarabtarka da wasu abubuwa na damuwa na ƙunci, idan kai haƙuri sai ya kankare maka zunubanka. Ashe kaga kenan don Allah ya jarabce ka da wani abu ba baya ƙaunar ka ba ne, ƙauna ce ma take sa haka. Domin gwargwadon ƙarfin imaninka gwargwadon jarabtar da Allah zai iya yi maka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗin cewa zafin ciwon shi yafi na raɗaɗi. Ma'ana idan ba mu da lafiya irin zafin da muke ji, to manzon Allah nashi ya ninka namu zafin da yake ji, tare da cewa shi fa masoyin Allah ne, sannan ɗan lelan Allah ne, sannan shalelan Allah ne, amma kuma Allah ke jarabta shi da wa'annan abubuwa. Don haka jarabta na musibu, rashin lafiya, mutuwa, rasa dukiya, ko rasa wani abu, ko rasa wani ɓangare daga cikin ɗan adam, ashe ba yana nuna Allah baya tare da kai ba ne. A face ma yana nuna irin ƙauna da soyayya da Allah yake maka. Don haka duk mutumin da Allah jarabta shi, to Allah na son shi da alkhairi ne. Allah na son ya ɗaukaka darajarsa. Allah na son ya kankare masa zanubansa. Allah na son ya ainihin cika masa mizaninsa da ainihin lada. Don haka wannan hadisi ne matuƙar muhimmanci. A wannan hadisi abin da yake nuna mana kenan cewa lallai musiba da jarabta wasu alamu ne nuna soyayya ga ainihin Allah da yake wa bawansa, da kuma ainihin wato jarabta imaninsa da yake ya gani. Don haka Allah ya ba mu ikon cin wannan irin wannan jarabawa. Don haka a nan za mu tsaya akan wannan hadisi na ɗaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi. Kuskure Allah ya fi mana ya gafarta mana gabaki ɗaya. Ɗan uwanku a musulunci Muhammad Idris Kumbash. Ku ci gaba da kasancewa da ainihin tashar mu wato Ar-Rahman TV, tasha mai albarka, domin ku ci gaba da samun abubuwa da suka shafi harkokin addini da na musulunci gabaki ɗaya. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.